Labaran barka da asuba.
Gwamna Ganduje ya shigar da wata sabuwar ƙara kan mawallafin jaridar Daily Nigerian Jafar Jafar. Mutane uku ne suka mutu yayin wani fashi da aka yi cikin wani banki a can jihar Ondo. Jam'iyyar PDP ta yi Allah wadda da wasu sharuɗa da majalisar dattawa ta gindaya game da fitar da sakamakon zaɓe ta hanyar amfani da na'ura. Da ƙetare, sojin hayar da suka yi wa shugaban ƙasar kisan gilla sun ce hayarsa aka ɗauko domin kama marigayen. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, Hajji babbar rana, 6 ga watan Zulhijja, shekara ta 1442 bayan hijira ta fiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. 16 kenan ga watan Yuli na shekara 2021 miladiya. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya sake shigar da wata sabuwar kara a gaban kotu kan mawallafin jaridar Daily Nigerian Jafar Jafar. An shigar da karar ne a ranar 15 ga watan Yulin da muke ciki a kan Jafar Jafar da kamfanin Penlights Media Limited a gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja. Takardar sammacin da ke kunshe a karar ta bayyana cewa idan bayan kwanaki 14 suka cika kuma wanda ake kara bai amsa sammacin ba, za a ci gaba da zaman shari'ar sannan kuma a yanke masa hukunci. Idan ba a manta ba, a kwanan nan ne gwamna Ganduje janye karar da ya shigar a gaban babbar kotun jihar Kano, inda yake nema a biya shi naira miliyan 2,000 a sakamakon bata masa suna da mawallafin jaridar Daily Nigerian Jafar Jafar yayi, sakamakon wallafa wani faifan bidiyo wanda ake zargin gwamnan yana saka kuɗaɗe dala da aka ce tukwicin kwangiloli ne da aka bayar na a cikin aljihunsa.
To, a wani ɓangaren kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yaba wa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje bisa ci gaba da gudanar da ayyuka da gwamnatocin baya suka yi watsi da su a jihar nan. Shugaba Buhari ya yi wannan yabo ne yayin da ya kai ziyara ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a fadarsa. Tun da fara dai shugaban ƙasar ya ƙaddamar da aikin shimfiɗa layin dogo daga Kano zuwa Kaduna da kuma ƙaddamar da gadar Dangi mai hawa uku. An fara gina gadar ta Dangi ne tun a shekara 2018 akan kuɗi naira biliyan 4.
Gwamna ya yi aikin da yake so a gani saboda kuɗaɗen da ake ba su na murna da na ayyuka, wato zuwa na biyu kenan gani ayyukan da yake. Akwai ayyukan da wanda ya gada ya bari. To a sanin siyasa mu, inda maƙetaci ne ba zai da ayyukan nan ba, amma saboda ayyukan nan sun shafi al'umma gaba ɗaya ya gama su kuma ya zo ya yi nashi. Saboda haka na murna da yawan zuwa.
Wakilin mu Bashir Faruk Durumin ya rawaito mana cewa mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi kira ga shugaban ƙasar da ya gaggauta magance matsalar hauhawar farashin kayayyaki da ake fuskanta a Najeriya.
Babu shakka muna alfahari da wannan ziyara. Muna kira ga shugaba da ƙara lura da fannoni daban-daban na rayuwa domin taimakawa al'umma, musamman kan harkar tsaro da tsadar rayuwa, musamman abinci da kayan masarufi. Muna masu addu'a kamar kullum, Allah ya taimaka maka bisa ƙudiri da ake da shi don samun warware dukkan al'amuran idanun al'umma. Allah ya wanzar mana da ƙaruwar arziki da wadata a wannan ƙasa ta.
A dai cikin labaran, gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Talata da kuma Laraban makon gobe 20 da 21 ga watan da muke ciki a matsayin ranakun hutun babbar sallah. Ministan cikin gida Rauf Aregbesola, wanda ya bayyana hakan jiya a madadin gwamnatin tarayya, ya kuma taya daukacin al'ummar musulmi 'yan Najeriya na gida da kuma na ƙasashen waje murnar sake zagayowar wannan lokacin. Ministan ya ba da tabbacin cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta himmatu wajen kare rayuka da dukiyoyin kowane ɗan Najeriya, tare kuma da ƙarfafawa 'yan ƙasa gwiwa domin samun ci gaba a rayuwa ta hanyar samar da shirye-shiryen inganta walwalar al'umma da kuma inganta sha'anin tsaro a makarantun ƙasar nan. Kazalika, ministan cikin gidan ya shawarci al'ummar ƙasar nan da su haɗa hannu wuri guda ta hanyar kai rahoton duk wasu mutane da suke zargi da aikata laifuka ga jami'an tsaro, musamman ma a yayin bukukuwa na babbar sallah.
To, daga can Abuja bara mu sake dawowa nan gida Kanon Dabo, inda gwamnatin jihar Kano ta ba da hutun babbar sallah na tsawon mako guda ga ɗaliban makarantu da ke jihar nan. Kwamishinan ilimi Malam Muhammad Sanusi Kiru shine ya bayyana haka da cikin wata sanarwa da ya magana da 'yan ma'aikatar Aliyu Yusuf ya fitar. Ya bayyana cewa hutun mako gudan zai fara ne daga ranar Lahadi 18 ga watan Yuli zuwa ranar 25 ga watan Yulin da muke ciki. Sanarwar ta buƙaci iyaye da yaran soke a makarantun kwana da su je su ɗauki yaran nasu daga gobe Asabar 17 ga watan nan, sannan kuma su mayar da su makarantun ranar Lahadi 25 ga watan Yulin da muke ciki, yayin da ɗaliban makarantun je ka dawo za su koma makarantun su ranar Litinin 26 ga wannan wata. Sai dai kuma sanarwar ta bayyana cewa hutun bai shafi ɗaliban ajin ƙarshe na makarantun kwana da ke rubuta jarabawar NECO ba.
Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta yi Allah wadai da wasu sharuɗa da aka gindaya a cikin gyaran dokar zaɓe ta ƙasa, kasancewar ta shafi batun fitar da sakamakon zaɓe ta hanyar amfani da na'ura. A jiya ne dai majalisar dattijai ta kaɗa ƙuri'ar baiwa hukumar sadarwa ta ƙasa NCC damar tabbatar da iya fitar da sakamakon zaɓe ta hanyar amfani da na'ura, bisa amincewar da majalisar ƙasa ta yi kafin hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta fitar da sakamakon zaɓe ta hanyar amfani da na'ura. Da yake mai da martani a cikin wata sanarwa, kakakin jam'iyyar PDP Kola Ologbondiyan ya ce shawarar da majalisar dattijai ƙarƙashin jagorancin APC ta ɗauka wani yunƙuri ne na lalata tsarin zaɓe a ƙasar nan. PDP ta ce matakin da sanatocin APC suka ɗauka cin zarafi ne kai tsaye kuma wata babbar najasa ce ga kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999, wanda ya bai da ba da 'yanci ga hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wajen gudanar da zaɓuka ba tare da wani katsalandan ba.
To a wani ɓangaren kuma, gwamnatin tarayya ta naɗa tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta Farfesa Tahiru Jega da tsohon ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren ci gaban ƙasa Victor Ndoma Eba a matsayin shugabannin gudanarwa na jami'o'in Jos da kuma Jami'ar Bayero da ke nan birnin Kano. Naɗin nasu dai ya biyo bayan sake shugabannin gudanarwa na majalisun ƙoli na jami'o'in tarayya guda 19 da gwamnatin tarayya ta yi. Sauran waɗanda aka naɗa sun haɗa da Dr. Sonny Kuku, wanda zai jagoranci majalisar gudanarwa ta Jami'ar Benin, sai Malam Adamu Fika da zai jagoranci majalisar gudanarwa ta Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, yayin da Malam Abidu Yazid zai kasance shugaban majalisar gudanarwa na Jami'ar Ilorin da dai sauran mutane.
A nan kuma, 'yan fashi sun halaka wasu mutane guda uku, cikin su hadda wani jami'in ɗan sanda da kuma wani ɗan jarida, yayin da suka je wani fashi a banki a garin Ilara Mokin da ke ƙaramar hukumar Ifedore a jihar Ondo. Kazalika rahotanni sun bayyana cewa wasu mutane guda uku sun ji rauni saboda harsashin bindiga da ya same su a lokacin da al'amarin ya faru a jiya, a yayin da 'yan fashin suka yi awon gaba da wasu maƙudan kuɗaɗe da har yanzu ba a san yawansu ba. 'Yan fashin sun fasa ƙofar bankin da harsashi kafin su samu damar shiga cikin bankin. Gwamnan jihar Rotimi Akeredolu, a cikin wata sanarwa da ya fitar jiya, ya yi Allah wadai da harin, inda ya umarci hukumomin tsaro da su tabbatar sun zaƙulo waɗanda suka aikata ta'adin domin fuskantar shari'a.
To wata babbar kota can birnin tarayya Abuja ta aike takardar sammace ga tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan kuma ɗan takarar jam'iyyar APGA Charles Soludo kan wani ƙorafi na zargin aikata laifi da wani mai suna Oliver Bitrus ya shigar a gabanta. Bitrus ya zargin cewa tsohon gwamnan babban bankin ƙasar ya waɗansu abubuwa na karya ƙa'idojin aiki da kuma rashin ɗa'a yayin da yake riƙe da matsayin gwamnan babban bankin Najeriya tsakanin shekara 2004 zuwa 2009. Bitrus ya zargin cewa tsakanin lokacin tsohon gwamnan ya yi abin da ya karya ƙa'idar aiki ga jami'in gwamnati ta hanyar saka hannun jari domin mallakar wata kadara a can Burtaniya. Ya kuma zargin cewa ya mallaki kadarar ne ta hanyar amfani da wani kamfani mai suna Universal Energy, sannan kuma ya sayi farashin kadarar kenan ta hanyar amfani da wani kamfani akan kuɗi dala miliyan 2.100.
Rundunar sojin ƙasar nan ta tabbatar da kisan Manjo Janar Hassan Ahmad, wanda ya kasance tsohon shugaban sashen horar da dakarun sa kai na rundunar, da 'yan bindiga suka yi. Daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, a cikin wata sanarwa da ya fitar da safiyar yau, ya ce 'yan bindigar sun kai wa motar Ahmad hari ne ranar Alhamis yayin da ke kan hanyar Lokoja zuwa Abuja. Nwachukwu ya bayyana cewa wata tawagar sojoji ƙarƙashin jagorancin Major Janar Anthony Omozoje sun ziyarci dangin mamacin domin taya alhini. Sanarwar ta kuma tabbatar da rahotannin da ke cewa 'yan bindigar sun sace 'yar uwar Janar Ahmad mai suna Safina Ahmad yayin harin.
To ƙarfe 6 har da mintuna 9 unguwar Ɗan Dinshe da ke cikin birnin Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallo ta da tsokaci kan labaran nan a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, ko kuma ku aiko da saƙonnin naku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. Tumarabanku.
Daga ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka, yanzu haka ana ci gaba da baza dakarun soja sassa daban-daban na ƙasar Habasha da tunkarar 'yan tawayen Tigray da suka mamaye arewacin ƙasar. Wannan mataki dai yana nuna cewa rikicin da yankin ya samu kansa a ciki zai sake ɗaukar wani sabon salo. Hakan na faruwa ne daidai lokacin da Firaminista Abiy Ahmad da wani babban jami'in soja suka yi kira ga jama'a da su nuna goyon baya ga dakarun soja da kuma gwamnati. Sai dai kuma masu sharhi na kallon al'amarin a matsayin wanda zai ƙara ƙuntata matakin kai agaji ga dubban al'ummar da suka tagayyara yankin na Tigray.
A sauran sassan duniya kuwa, sojojin haya na Colombia da aka tsare saboda zarginsa da hannu a kisan shugaban Haiti Jovenel Moise sun ce an ɗauke su haya ne domin su kamo shugaban sannan kuma su miƙa shiga hukumar daƙile amfani da miyagun ƙwayoyi ta ƙasar Amurka. Jami'an leƙen asiri na ƙasar Colombia da ke haɗa kai da hukumomin Haiti wajen binciken kisan da aka yi wa shugaba Moise a ranar 7 ga watan Yuli sun ce Amurkawa guda biyu 'yan asalin Haiti da kuma 'yan Colombia guda 26 suke da hannu a cikin kisan. A halin da ake ciki, an tsare babban mai tsaron lafiyar shugaban da aka kashe tare kuma da wasu jami'an tsaro guda uku game da wannan dambarwa. Haka kuma jami'an 'yan sanda na neman wani tsohon sanata wanda ya kasance jagoran 'yan hamayya mai suna Joel John Joseph bayan ɓullar wasu hotuna da suka bayyana lokacin da yake ganawa da wasu mutane guda biyu da ake zargi da hannu wajen yin kisan gillar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsaren ci gaban ƙasa Hajiya Zainab Ahmad Shamsuna ta sanar da cewa babban bankin Najeriya CBN zai fara cire kuɗaɗen tallafi da aka baiwa jihohi a watan Yulin da muke ciki. Da take magana ranar Alhamis yayin taron majalisar zartarwa na ƙasa karo na 118, Hajiya Zainab ta lura da cewa babban bankin Najeriya CBN da gwamnonin jihohi sun ce matsaya kan wannan al'amari. A shekarar 2017 ne gwamnatin tarayya ta bayar da kuɗaɗen kwatar kai ga gwamnatocin jihohin ƙasar nan domin rage daɗin da suka samu kansu ciki na ƙarancin kuɗaɗen shiga da aka samu. Bayan ƙarewar wa'adin shekaru 2 da gwamnatin tarayya ta bayar, an dakatar da cire kuɗaɗen na tsawon shekara guda domin baiwa jihohi damar daidaita kuɗaɗen su bayan barkewar annobar sarƙewar numfashi ta COVID-19.
Za ku saurari labarin wasanni.
An ɗage lokacin da za a dambata tsakanin manyan zakarin damben ajin ƙatti na duniya tsakanin Tyson Fury da kuma Deontay Wilder a maimakon ranar 24 ga watan Yuli zuwa 9 ga watan Oktoba bayan da Fury ya harbi da annobar corona. Da ke tabbatar da wannan al'amarin ajiya, dan damben ajin ƙatti Tyson Fury ya ce babban kwaɗayinsa a halin yanzu bai wuce ya kara da Deontay Wilder ba, yana mai baiwa masoyansa tabbacin cewa zai dawo da ƙarfin dintsinsa bayan ya murmure daga COVID-19. A nan kuma, tsohuwar lamba ta ɗaya a duniya kuma wacce ta lashe lambar zinari a gasar Olympic ta shekarar 2012, Victoria Azarenka, ta janye daga wasannin gasar Olympic da za a yi a Tokyo, tana mai alakanta matakin da ƙalubale na annobar corona. Yanzu ko sai ci gaban labaran wasanni.
Tsohon tauraron dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Holland kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, Arjen Robben, mai shekaru 37 a duniya, wanda yake fafatawa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Groningen, ya sake rataye takalmansa a karo na biyu, wato ya jingine murza ƙwallon ƙafa. Robben dai, wanda ya fafata wa ƙasar tasa ta Holland wasa har sau 96, ya jingine takalmansa a shekarar 2019 bayan da ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, kuma yanke shawarar karkaɗe sai ya dawo fagen fama a shekarar 2020 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Groningen. Ya gode wa magoya baya bisa irin goyon bayan da suka dinga bashi, wanda ya dinga ƙarfafa masa zuciya yana abin da ya kamata. A hannu guda kuma, jami'an tsaro sun zakulo rigar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya ta ɗan wasa Andres Iniesta bayan sace ta da aka yi a satin da ya gabata a wajen siyayya. Jami'an tsaron da ya na ƙasar Sifaniya sun kama wani dattijo mai shekaru 58 a duniya wanda suke zargin yana da alaƙa da sace rigar wacce aka yi wa kuɗi mai daraja kimanin euro 1,000. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na ci gaba da kai harin cefano ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe, ɗan asalin ƙasar Faransa. Amma har yanzu dai ƙungiyar ta Paris Saint-Germain bata aminta da ta saki ɗan wasan cikin ruwan sanyi ba, yayin da a gefe guda suke shawarwarin tsawaita kwantiragin ɗan wasan domin ya ci gaba da fafatawa a ƙasar Faransa. A fagen damben boxing kuwa, an sake tsaida ranar sake karawa tsakanin 'yan wasan dambe ajin ƙarti na duniya. Dan wasa Tyson Fury da shi da takwararsa ɗan wasa Deontay Wilder. A baya-bayan nan dai aka saka ranar 24 ga watan da muke ciki a matsayin ranar da 'yan wasan damben ajin kartin za su fafata, sai dai sakamakon kamuwa da cutar corona ɗan wasa Tyson Fury yayi, aka sake ɗaga karawa zuwa 9 ga watan Oktoba. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To.
Daddar Allah, unguwar Sabon Gari da ke nan cikin birnin Kano za ta kasance ne cikin matsakaicin hasken rana da kuma gajimare kan ma'aunin Celsius na 32, yayin da Lafiya can jihar Nasarawa da Kurfi a jihar Katsina da Yola jihar Adamawa za su kasance ne cike ne na hadari kan ma'aunin Celsius na 26 zuwa 28. A kudancin Najeriya kuwa, birnin Yenagoa can Bayelsa da Akure can jihar Ondo za su kasance ne cikin gajimare kan ma'aunin Celsius na 25 zuwa 26, yayin da Abakaliki a can jihar Ebonyi zai kasance ne cikin ruwan sama kan ma'aunin Celsius na 26. Idan muka bar gida Najeriya, Nairobi a can ƙasar Kenya da birnin Conakry a can ƙasar Guinea za su kasance ne cikin gajimare kan ma'aunin Celsius na 19 zuwa 26. To, iyakar abin da ya samu kenan cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa Gwamna Ganduje ya shigar da wata sabuwar ƙara akan mawallafin jaridar Daily Nigerian Jafar Jafar. Mutane uku ne suka mutu yayin wani fashi da aka yi cikin wani banki a jihar Ondo. Jam'iyyar PDP ta yi Allah wadai da wasu sharuɗa da Majalisar Dattawa ta gindaya game da fitar da sakamakon zaɓe ta hanyar amfani da na'ura. Daga ƙetare kuwa, sojojin hayar da suka yi wa shugaban ƙasar Haiti kisan gilla sun ce hayarsu aka ɗauko domin kama marigayin.
Na gaban wuta shi yake jin ɗuminta. Na gaban wuta shi yake jin ɗuminta, kar maganar ke nan a wannan rana ta Juma'a, Hajji babbar rana. To, madadin Fidelia Agunca wadda ta hidimar shirin labaran kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa Juma'atu Mubarak.